Kuma wallahi kun ji na rantse muku da Allah, addinin nan na musulunci bai ci gaba ba sai da ɗariƙun nan. Kuma da su zai ci gaba da ci gaba. Shi sa nake gaya wa mutanenmu, musamman ɗalibai a jami'o'i da kuma higher institution da masu riko da ɗariƙun sufaye, harakatu sufiya, kar ku faɗa da kowa, kar dai a hana ku wazifa. Idan an ce ba za ku shiga masallaci ba, za ku yi wazifa ba, an ƙwace masallaci ko an yi part kenan, wasu ne kaɗai musulmi, wasu ba za su yi ba. To jami'a ce ko makaranta ce, kuna da dama ku fito gindin bishiya ku yi wazifa. Mu raddin mu kenan, ɗariƙa ce ba za mu bari ba. Ba zancen rigima, ba ma rigima da kowa. Mitin da ƙulle-ƙulle su je su yi ta tayi. Mu mitin ɗinmu da manzon Allah muke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ranar Juma'a mu fito zikiri, ko gindin bishiya mu da'ira mu zikiri mu wazifa. Ai Najeriya ce.
Sosai.
A kan me ba za a bari 'yan uwanmu su dinga wazifa ba? A jami'o'i duk abin da ake muna ji. Kuma jami'a ta gidan uban wace ce? Ko gado ne? Ba kayan ƙasa ba ne? Ba gidan 'yanci ba ne? A'a. Kuma constitution Najeriya akwai wani doka da aka hana wani addinin da yake so? Har da wasu za su ga su ne suke kan addini, su suke kan daidai, 'yan ɗariƙa ba sa daidai, ba za a bari a yi wazifa ba. To ko mutum ya so ko ya ƙi, wazifar Tijaniya da riƙo da ɗariƙun sufaye yanzu aka fara. Kuma wallahi kun ji na rantse muku da Allah, addinin nan na musulunci bai ci gaba ba sai da ɗariƙun nan. Kuma da su zai ci gaba da ci gaba. Kuma kowa ya sani waɗanda ma suke da suka ko suke da musu, ƙarya suke, sun san ɗariƙun sufaye su suke ciyar da addinin gaba.
Gaskiya ne.
Kwamitin neman kuɗin shine ci gaban addinin? A'a, ai ba kyau abubuwan. Za mu daina shirin.
Shehu.
Ya kamata a yi. Babu wani jami'a, ba wani munafiki da zai zo ya zauna yana wani surutai ana hana mutanenmu ba za su yi wazifa ba. Muna sane da abubuwan nan. Da wace dalili? Ko kuma zo a zauna a ce ai ga an kawo sakula banda da wannan ƙungiya da wannan duk ba za su shiga masallaci ba. Da take yin wani abu. In an ce kar a shiga masallaci, kar a yi komai, da suwa ake? Sai dai sallah biyar kawai, daga sallah kar a ƙara. To menene ƙarin, me ake yi bayan sallah biyar? Sai wazifa, sai lazimi, sai zikirin juma'a. Mu kuma Allah yake ɓanta da wannan faralar. Shi sa muka ce duk wani namu ina mu ku zo mu je, nasu ina su su tai waje. Kar wani waje a wata makaranta ko wani a hana mutum wai a ce ba za a yi wazifa ba, ko an hana ba, ba wani mai hana ka abin da Allah ya maka izini. Ba faɗa, ba rigima. Ai rayuwar nan ba madawwamiya ba ce. Masu hana mai a yi wazifar a jami'o'in yau suka fara? Ina sauran na da can? 'Yan wazifa fa?
Suna nan.
To, duk wani shakiyin da zai lalata ya kulle-kulle kar a bar ɗalibai su yi wazifa ya yi man zai kauce. Kuma mu ko muna nan muna wazifa. Me ba a yi ba, ba a ɗakuna ake ba, muka ce a fito sai an yi a waje. Illa ilaha illallahu ba kyau a hana mu yi. Yawwa, saboda haka kawai kowace ɗan uwa, kowace makaranta kar a bar wazifa. Dai mai ɗariƙa ya riƙe da kyau. Idan mutum baya ɗariƙa ya je abin da zai yi, kai in ɗariƙa kake ka yi kawai. Idza kunta fi amrin fa kun fihi. In ba kai ka bari. Wazifa kuma duk inda ta samu bismillah. To, da haka sai haƙuri kawai, amma dai ba za a bari ba, ba zagi, ba raddi, ba magana, ba komai. Abin da yake raddi a gurinmu, abin da muke a kai ba za mu bari ba. Ɗariƙa da riƙo da carbin Shehu ilal mauti, ilal mauti, wa min alƙabari ila yawmil hashari. Muna nan tare da Shehu Tijjani.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Na'am.